Wa alaikum salam, Allah saka alheri. Da Allah dan takaita, dan yanzu haka mun samu takarda daga cikin wasu manyan malamanmu na cewa saboda kun san larurar tsufa, wasu cikin mu riƙe fitsari na da ɗan wahala. Ɗalibi na gaba shine Malam Nazir Hashim.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni abinda na fahimta, ashe shi hadisin ma gaba ɗaya mazhaba mazhaba ne. Shine abinda na fahimta. Ya yi bayani a cikin littafin ne, ya ce ma'rifatu sifati man tuqbalu riwayatahu wa man turaddu riwayatuhu. Sai ya ce fihi masail. A cikin mas'ala na tara sai ce ikhtalafu fi qabuli riwayati al-mubtadi'a, sun yi saɓani a wurin karɓar riwayan wanda yake ɗan biɗa. Ashe akwai 'yan biɗa ma sosai a ciki. To, mazhabar farko sai aka ce sun ce gaba ɗaya ana mayar da ita gaba ɗaya, ba za a karɓa ba. Mazhaba na biyu suka ce za a karɓa, amma idan ya kasance bai yin ƙarya wurin taimakon mazhabin shi. Mazhaba na uku suka ce idan ya kasance yana kira zuwa ga mazhaba, zuwa ga bid'a shi, to ba za a karɓa ba. Idan kuma bai kira, za a karɓa. Sai na fahimta mazhaba guda uku. Sai ce amma mazhaba na uku ya ce aulaha wa adalaha, ya ce mazhaba na ukun ita ce tafi. To, da na fahimci abin sai na gane duka ashe mazhaba mazhaba ne. To, in har mazhaba mazhaba ne, to su bar mu da mazhaban magabata, su ƙyale mu da wannan mazhaban, domin na fahimci gaba ɗayansu muƙallidin ne duka. Duka waɗannan malaman da suke cewa kaza duka muƙallidin ne dukansu. So da haka su bar mu mu yi taƙalidin magabata, ba na yanzu ba. Wannan shine abin da na fahimta a taƙaice. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Allah ya saka alheri, Malam Nazir Hashim.